Yasa taimako da sadaka yana da amfani a musulunci, kamar yadda ƙissoshi da tarihihhika da suka nuna amfanin wannan ciyarwa ɗin da sadaka a musulunci. Akwai ƙissa da ake bayarwa daga cikin mutane, ɗaya daga cikin mutane wanda suka gabata ya kasance wata rana ya ba da sadakar taguwarsa, wacce yana da buƙatar wannan taguwar sosai, sai ba da sadakarta ga maƙocinsa, ya ba shi sadaka. Saboda haka ana nan ana nan da ya ba shi sadakar wannan taguwa, ya kasance shi kuma wannan bawan Allah yana zuwa ya je ya ɗebo ruwa, kullum zai je ya nemo wa iyalinsa ruwa. To wataran sai aka samu akasi, sai ya ɓata a hanya, yayyayye ya buga ya gane gida amma ya kasa, ya rasa ina ne hanyar da zai dawo gida. Saboda haka iyalansa aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka yi kusan kwana 7 ana neman sa. Daga ƙarshe suka yi ittifaƙin suka ce to lallai mai gidanmu ya bar duniya, ya halaka. Aka yi ittifaƙi cewa ya mutu. Saboda haka har aka raba gadonsa, duk aka rarraba komai abin da ya mallaka na dukiyarsa. Suka je maƙoci da aka bashi sadakar taguwa suka ce to don haka ka dawo da taguwan nan da mahaifinmu ya baka kyauta, inda ba ransa yanzu mun ƙwace wannan kyauta da aka yi. Saboda haka shi kuma can wancan mutum ashe ba mutuwa ya ba. To maƙocinsa da ya ga abin da suka yi masa na wannan cewa kyautar da mahaifinsa ya musu ya ba su kayansu, suka ba shi kayansa. Saboda haka sai ya mayar musu da wannan taguwa. Ya ce to ku nuna min hanyar da shi mahaifinku ya bi, wala Allah zan iya samun sa in na je. Suka nuna masa hanya, ya yi ta nema, ya yi ta nema, ya yi ta nema har sai da ya zo wani tsakiyar daji, sai ya gan shi dab da yake da ya bar duniya zai mutu saboda yunwa da kuma ƙishirwa. Saboda haka sai ya ce to, ya mai sallama suka gaisa suka yi komai, ya ce to kwana 2 ana ta neman ka, iyalai sun ɗauka ka bar duniya, kuma ya aka yi karaye ma tsawon wannan kwanaki a wannan daji, ba abinci ba ruwa ba komai. Sai ya ce to ai baka sani ba, adadin wannan kwanakin da ne a wannan daji kullum wata ƙwarya ce take zuwa da madara mai sanyi a ciki, sai dai in ga ƙwarya a cike da madara an kawo min in sha in ƙoshi. To amma kwana 2 sai na ga wannan ƙwaryar ta daina zuwa kwata-kwata, an tsaya an daina bani, shi yasa ka ga na shiga wannan yanayin na yunwa da kuma na kusa mutuwa. To sai wannan maƙocin nasa ya bashi labarin cewa ai adadin kwana 2 da suka wuce iyalanka sun ƙwace wannan taguwar da ka bani kyauta, iyalanka sun ƙwace ta sun mayar gare su. To da haka shi yasa sai aka daina baka ladan wannan sadaka kwana 2 da kake ma'ana kake amfani, ake amfanuwa da wannan sadaka da ka bayar. Kwana 2 nan da kaga ba a baka wannan madara shine saboda an ƙwace wannan taguwar da ka bani sadakar ta da kyautar ta. To kaga wannan kissa sai ta nuna cewa ashe Allah yakan iya ba wa mutum amfanin sadakar da ya tun a duniya da ciyarwarsa. Kamar kissa wannan bawan Allah da aka ƙwace taguwar, sai ladan sadaka da wannan madara da take zuwa masa a kofi ko a ƙwarya ta daina zuwa saboda an ƙwace wannan taguwa tasa.